A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin wasu ingantattun makaman yaƙi da ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu nasarar siyowa. Sannan kuma kazalika da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya samarwa sojojin AES ɗin sama da sojojin mutum 5,000 wasu makamai daga ciki wanda zai ƙara taimaka musu. Kamar yadda kuke kallo a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sako muku cikakken sa. Kamar da wannan suna ɗaya daga cikin kayan da Burkina Faso ta mallaka ƙarshen jagorancin Kaftin Ibrahim Traore domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar ta Burkina Faso da kuma yankin Sahel baki ɗaya. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Burkina Faso ta sake bijirewa Amurka akan ƙin amincewa da karɓar 'yancin rani daga Amurkan. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Ku duka masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe, kana kuma da ku danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Kamar yadda kuke gani dai a cikin wa'innan faifan bidiyon da muka fara sako muku tun daga farko, suna ɗaya daga cikin irin makamai da ƙasar ta Burkina Faso ta mallaka ƙarƙashin Kaftin Ibrahim Traore domin dai ƙara tabbatar da ingantaccen tsaro da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen matsalolin 'yan tada ƙayan baya, musamman ma masu kirarin jihadi da suka jima dai suna addabar al'umma a ƙasar ta Burkina Faso da kuma yankin Sahel. Tabbas dai a yankin Sahel ƙasar ta Burkina Faso tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suke fama da matsalan har-hare, musamman ma masu ikirarin jihadi na 'yan tada ƙayan baya, wadda nasu tunanin suna ikirarin jihadi suke yi. Sannan kuma daga cikin wannan makaman akwai waɗanda aka warewa wanda za a bawa dakarun sojojin nan na AES, wato ƙungiyar gamayyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, inda dai suka haɗe kawunan su guri guda suka samar da sojoji akalla sama da sojoji 5,000, wanda kuma ke sa ran cewa a cikin 'yan kwanakin nan za a raba sojojin a sassan Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso a guraren da suka jima suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, domin ci gaba da sanin hanyoyin da ya dace a bi domin daƙile wa'innan 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma kazalika dai a gefen ƙasar ta Jamhuriyar Nijar su ma dai akwai wasu ingantattun makamai da suka siyo, wanda daga cikin su har da jirage marasa matuƙa wanda dai suka samu nasarar siyowa. Sannan kuma kazalika dai har yanzu dai in ba ku manta ba, akwai zakwakuran sojojin ƙasar ta Rasha a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar waɗanda suke ci gaba da ƙara koyar da sojojin Nijar ɗin amfani da wasu makamai wanda gwamnatin Nijar ɗin take samun damar siyowa a ƙasashen ƙetare. Da dai ƙasar ta Amurka har yanzu dai ba ta nuna jin daɗinta da kuma goyon bayanta akan irin yadda ake sayarwa Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso makamai, irin yadda Amurka ta bayyana akan cewa kamata in za a sayar musu da makamai fa a dinga bin tsarika da suka dace, a duba shin sun cancanci su yi amfani da irin wa'annan makaman ko kuma a'a ba su cancanta ba. Sai dai kuma tuni da ƙasar ta Rasha ta yi watsi da wa'annan maganganu da kuma ƙasar Iran game da ƙasar ta Turkiyya, domin dai a wa'annan ƙasashe guda uku, Rasha, Turkiyya da Iran, a wannan gurare ne ƙasar ke ci gaba da samun wadatattun makamai. Sannan kuma kazalika dai in ba ku manta ba, akwai wasu ingantattun makamai da shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya turo wa ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar ta Niger, wa'inda wa'innan makamai sun gagarumin ƙara tayarwa da Amurka da Faransa, hai hatta da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO hankali, saboda har yanzu dai Amurka da Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS suna da zawarcin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso domin ganin sun dawo an koma an zama tsintsiya maɗaurin kiɗa, ana tafiya tare kamar yadda ake a baya. To amma kuma irin yadda wasu ƙasashe irin su North Korea, Turkiyya, Iran da Rasha suke ci gaba da taimakon Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, shi yasa dai Amurka da Faransa suke ganin cewa ba fa lalle ba ne hakan su cimma ruwa, domin su ba haka suka so ba. Sun so akan wa'innan ƙasashen ne kada su samu komai, su zauna har in suka ji uwar bari su koma sai za su haɗa kawunan su. Sai kuma sauran ƙasashen suna ci gaba ne da samun goyon baya daga wasu ƙasashe waɗanda wannan ƙasashen su ma sun cancanci ƙasa waɗanda za su faɗa a ji a duniya. Tabbas dai nasarorin da Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso suke samarwa yana da alaƙa da irin addu'o'in da 'yan ƙasa kuke yi musu. Sannan kuma a halin da ake ciki da nan gaba kaɗan ana sa ran cewa Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso za su iya tsayawa kan ƙafafunsu gurin ganin ma sun fara amfani da takardar kuɗin su, yayin da ake sa ran za su daina amfani da kuɗin na sefa, wanda hakan kuma zai ƙara bunƙasa tattalin arziki tare kuma da ƙara tusa a ƙasar ta Faransa baƙin ciki.
Haka kuma zalika dai Burkina Faso ta yi watsi da tayin Amurka na karɓar 'yanci rani. Burkina Faso ta yi watsi da tayin Amurka na karɓar 'yanci rani daga ƙasar ta yammacin duniya ke shirin kora a ƙoƙarin rage tasirin baƙin haure, musamman waɗanda ke shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Burkina Faso, wadda sojoji ke mulki, ta ce ba ta da shirin karɓar ko da ɗan ciranin guda ɗaya daga cikin baƙin hauren da Amurkan ke ci gaba da tisa ƙeyarsu zuwa ƙasashe, a wani ɓangare na manufofin shugaban Amurka Donald Trump tun bayan dawowarsa karagar mulkin ƙasar ta Amurka. Tuni ƙasashen Afirka irin su Eswatini da Ghana da kuma Rwanda, baya ga Sudan da Kudu, suka amince da karɓar bakin hauren daga Amurka don jibge su a sansanoni na musamman ko kuma ba su damar komawa ƙasashensu na asali. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Burkina Faso ta ce ƙasar ta yammacin Afirka ba ta da aniyar karɓar ko ɗan cirani guda ɗaya, don haka kwata-kwata ba su amince ba, kuma sannan ba za ta taɓa karɓar ɗan cirani ko mutum ɗaya ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. A jawabin kai tsaye da ya gabatar game da tayin na Amurka, ministan wajen Burkina Faso Karamoko Jean Marie Traore ya ce shi kansa tayin na Amurka ya zo ne bisa rashin tsari kuma ya ci karo da kima ko kuma manufofin ƙasar ta Burkina Faso. Sa'o'i gabanin wannan mataki na Burkina Faso ne ofishin jakadancin Amurka da ke Ouagadougou ya sanar da dakatar da aikin bayar da biza ga 'yan ƙasar. Maimakon haka sai dai su yi amfani da ofishin Amurkan da ke Lome don gudanar da harkokinsu. Wato dai saboda wannan abin da Burkina Faso ta yi wa Amurkan, hakan ne ya sa ofishin jakadancin Amurka da ke Ouagadougou suka dakatar da ba da biza ga 'yan ƙasar, sai dai su yi amfani da ofishin jakadancin Amurka da ke Lome domin gudanar da harkokinsu. Sai dai ministan wajen ya ce matakin ba komai ba ne face yunkurin tirsasa Burkina Faso ta amince da wannan buƙata ta Amurka, wanda kuma sam ba za su taɓa amincewa da su ba, sai dai duk abin da Amurkan za su yi su domin su ba za su taɓa amincewa da wannan ƙudiri na ƙasar ta Amurka ba na karɓan baƙin haure. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace Burkina Faso da ta yi haƙuri ta karɓi baƙin haure na 'yanci ranin kamar yadda Amurkan ta yi ta yi, ko kuma a'a, kwata-kwata dai ba kwa buƙata? Sai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar da yadda Giro 24 TV ta dai samu wani rahoto kai tsaye daga can yankin Benue, inda dai rikici ya barke, aka yi gagarumin asaran rayuka da dama a jihar Benue da ke kuɗin arewacin ƙasar. Rundunar Operation Whirl Stroke ta tabbatar da cewa mutane uku sun rasa rayukansu yayin da rikicin al'umma ya barke a Benue. A rahoto cewa rikicin mai zafi ya barke ne tsakanin garuruwan Ugambe da Mbase da ke tsakanin ƙananan hukumomin Konshisha da Gwer ta Gabas, inda rikicin da ya yi gagarumin tayar da hankulan wasu al'umma, wanda har aka samu asarar rayuka na mutane mutum uku daga ciki. Wannan sabon rikicin ya sake tayar da hankalin mazauna yankin, wanda aka daɗe ana fama da rikice-rikicen fili da na gonaki, kamar yadda Punch ta rawaito Giro 24 TV take karantowa. Rahotanni daga yankin sun nuna cewa rikicin ya fara ne a daren Laraba, lokacin da aka ji sautin harbe-harbe a tsakanin mazauna garuruwan biyu. Wani mazaunin Alade mai suna Agir ya shaidawa manema labarai cewa an daɗe ana samun saɓani tsakanin mutanen Konshisha da Gwer ta Gabas. A daren ranar Laraba aka sake samun barkewar sabuwar arangama wadda ta jawo mutuwar mutane uku. Agir ya kara da cewa zuwan gaggawa da sojoji suka yi ne ya hana rikicin yaɗuwa, domin a cewarsa da ba su iso gurin da wuri ba, da tabbas al'amura sai sun fi haka muni. Sai dai kuma mai magana da yawun dakarun OPWS, Lieutenant Ahmad Zubairu, ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce sojoji sun samu kiran gaggawa daga mazauna yankin, inda suka tura jami'ai cikin sauri domin daƙile rikicin. Da isassu wurin, wasu 'yan bindiga da ke sanye da baƙaƙen kaya sun buɗe musu wuta. Sojoji sun mayar da martani da ƙarfi, wanda ya tilasta miyagun tserewa zuwa cikin daji. Jaridar The Sun ta rawaito cewa Zubairu ya ƙara da cewa mutane uku sun mutu kafin isar jami'an tsaro.
Yayin da mutum ɗaya ya ji rauni, yana mai cewa wanda ya ji rauni an garzaya da shi asibitin gwamnati na Ali Adde domin kulawa, yayin da aka kai gawarwakin uku ɗakin ajiye gawa da ke wannan asibiti. Zubairu ya ce an ƙwato muhimman abubuwa daga wurin 'yan ta'addar, ciki har da gidan harsasai ɗaya, harsasai guda 20 iri daban-daban, da kwanko guda 15 na harsasai da aka harba, da kayan tsafi da ake zargin suna amfani da su wajen kai hare-hare. Ya ƙara da cewa kwamandan rundunar, Meja Janar Moses Gara, ya yaba wa jami'an da suka kai ɗaukin tare da kiran al'ummar yankin da su rungumi zaman lafiya. Domin zaman lafiya shine abin da ya fi dacewa da 'yan ƙasa, ba wai tsaya suna abubuwan da ba su dace ba. Tabbas dai jihar Benue yana ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan tada ƙayan baya da kuma rikicin Fulani da kuma rikicin makiyaya da manoma, inda aka jima ana gwabza irin wa'innan yaƙe-yaƙe da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba akan irin wa'innan ta'asa a yankin na Benue.